Ku tsaya in ba ku wani babban sirri na ƙibugu wanda ake ce mishi sagau, wanda in mutum ya kawo hannunsa zai daka sai hannun ya maƙale. In mutum ya kawo wani abu zai dake ka da shi sai wannan abin ya maƙale. Duk abin da mutum ya zo zai dake ka da shi, wannan abin ba zai taɓa ka ba. To wannan sirrin zan ba ku yau, albarkan Annabi, kuma in kuka yi amfani da shi za ku ji daɗin shi. Sannan muna roƙon ku da ku yi mana sharing dan al'umma su ga wannan bidiyon su amfana da shi. Akwai aya a Ƙur'ani ta inna nakahu min rabbina yawman habusan qam. Kaga iya bakin nan shi zaka sa a rubuta maka shi. A jikin takarda zaka sa a rubuta maka kafa 7. Idan aka rubuta maka kafa 7, a ƙarshe sai a sa maka sunanka. Bayan an sa maka sunanka, sai ka nemo fatar minjiriya. Kifi ne minjiriyan. In ka tambayi masu su za su gaya maka ko kuma za su baka. Da fatan ake naɗa shi. Bayan ka naɗa shi kuma sai ka sa a rubuta maka shi iya bakin nan kafa 1111 a allo. Sai ka wanke shi, sai ka ke sha da ruwan kogi. Sannan wannan takardar kuma sai a maka laya da ita. Idan an maka laya da ita sai ka ɗaura, sai ka sa a jikinka. Wancan kuma da aka rubuta maka za ka shan shi da ruwan kogi na kwana 3. In dai matsalar wai mutum ya kawo hannun shi zai dake ka ne, to yana kawowa hannun zai tsaya. Sirri ne na ƙibugu mai ƙarfin gaske, kuma sirri ne na sagau mai ƙarfin gaske, wanda idan mutum ya kawo wani abu zai dake ka, to zai maƙale, hannunsa zai maƙale, ba zai same ka ba. Na ba ku saboda Annabi, ina muku fatan alkhairi. Bari in ba ku wani sirrin da ba ku taɓa riskan irin shi ba na kafi. Idan ka ga sirrin nan, dan Annabi kai ma al'umma sharing domin su amfana. Kafi, in kana da wani mutum da yake maka wasa da hankali, kana so ka kafe shi, zaka iya mai wannan aikin. In kina da saurayi yana miki tsilla-tsilla, zaki iya mai wannan, kafi ne. In kana da mata ko budurwa tana maka tsilla-tsilla, zaka iya mata wannan, kafi ne. Wannan yana gyaran aure ƙwarai da gaske. Idan ka tashi, akwai aya ta farkon Suratul Maryam, ita ce ake rubuta ta kafa 7. Yanda take kuma kaf he ya ayyun sat, yanda ka ji iya waɗannan baƙaƙen ake rubutawa kafa 7. A ƙarshe sai ka yi kuri, sai ka rubuta sunan wanda kake so ka kafe. Idan ka yi kuri sai ka sa sunan shi a iya tsakiyar nan. Bayan ka sa sunan shi sai ka nemo zare, sai ka nemo man shanu. Zare ɗin fari da baƙi da ja. Wannan layar zaka nannaɗe ta da waɗannan zarurrukan, zaka fara da fari, sannan ka yi da ja, sannan ka yi da baƙi. Sai ka goggoga mata man shanun nan. Kana goga mata man shanun nan, sai ka je ka jeji ka nemi abin da ake ce mishi gidan tururuwa. In baka samu gidan tururuwa ba kuma, ka nemi, na manta sunan shi. Wallahi za a yi maka soyayyar da baka tsammani. Sirri zan baka na samun soyayyar mutane. Za a yi maka soyayya da baka taɓa tunaninta. Mutane za su so ka har za su kasa gane wace irin soyayya suke maka. Amma ka aikata aikin. Idan ka aikata, wata ran zaka bani labari. Akwai abubuwa da yawa da ake nema a cikin sirrin, amma dai yana da ƙarfin gaske. Farko zaka sa a rubuta maka Yusufa, Suratul Yusufa, kafa 3 ake yin ta. Idan aka yi ta kafa 3, abu na biyu zaka nemo fararen goro guda 3. Bayan ka nemo farin goro guda 3, zaka nemo farantin fafiya madaidaici. Bayan ka nemo farantin fafiya madaidaici, zaka nemo ciyawar kafi malam, ita ma madaidaiciya. Waɗannan duka zaka haɗe su guri ɗaya, ka daka su, ka tankaɗe su, ka haɗa su, ka tankaɗe su. Sai ka samu Zamzam ka ci ka zuba a cikin su, sai ka gauraya, ka gauraya, ka gauraya, ka ƙara dakawa. Sai ka wanke rubutun Yusufan nan, sai ka nemo zuma madaidaiciya farar saƙa. Idan ka nemo zuma madaidaiciya farar saƙa, sai ka wanke rubutun, sai ka ɗebo wannan garin ka zuba a ciki, sai ka ɗauko zuman nan ka zuba a ciki, sai ka karkaɗa. Da safe ko da daddare sai ka ɗauka ka sha. Kana sha sai ka rage ɗan kaɗan. Za ka yi haka, ka wanke, shafe, ka shafe hannunka, ka shafe hannunka, sai ka shafa ma fuskarka. Ka yi amfani da rubutun sau 3. Kenan wannan sauran maganin da ya rage sai ka ke wanka da shi. Wallahi na rantse da Allah, sai ka ji cewar ma kana yi kana amfani da lahaula, kana yi kana amfani da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kana yi kana amfani da hasbunallahu wa ni'mal wakil. In dai kai wannan aikin akan harkar farin jini. Mun ba ku saboda Annabi, muna muku fatan alkhairi.